أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu kallon wannan tashi a daidai wannan lokaci da bibiyar wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Hasken Alƙur'ani. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zamo fitilar mu a kowane lokaci a dukkan lamuranmu insha Allah. Lokaci ya ƙure. A shirin da ya gabata mun karanto ayar ƙarshe da muka waro cikin abin da za mu karanta, suna magana akan lazimci ko wajabcin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya ta 59 cikin Suratul Nisa tana cewa: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku musulmi, muka ce ya ayyuhal ladina amanu tana nufin ya ku musulmi, da dukkan musulmi ake magana. Allah ya ce ati'u Allah, ku yi biyayya ga Allah, wa ati'ur rasula, ku biyayya ga manzan Allah. Muka ce kuma aya ta ce mana man yuti'ur rasula faqad ata Allah, wanda ya biyayya ga Allah ga manzo, wanda ya biyayya ga manzo Allah biyayyar Allah ce. Da haka wannan magana ɗaya ce. To a wannan ayar an ƙara wa ulil amri minkum, da kuma ulil amri daga cikinku, ulil amrin daga cikinku, a yi musu biyayya su ma. Haka a wannan tsarin na biyayya wa Allah da manzan Allah ga ƙari wa ulil amri minkum. Abin da ya zo kuma a jerin Allah da manzo, matsayin biyayyar ɗaya ce. Wajibi ne biyayya wa Allah, wajibi ne biyayya ga manzan Allah, wajibi ce ita ma biyayya ga ulil amri. To aya ta cigaba da cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairul lakum wa ahsanu ta'wila. Idan a cikin rayuwar duniyar nan akan wani al'amari, fi shay'in, ko ma menene shi, ya ku mutane, ya ku musulmi, fa in tanaza'tum, idan kuka yi jayayya, wannan ya ce gabar, wannan ya ce yamma, wannan ya ja, wannan ya ja, wato kuka samu saɓani akan wani lamari, to kuna da buƙatar a muku hukunci, kuna buƙatar a nuna muku waye da gaskiya. Ina za ku je a yi wannan abin? Allah ya ce farudduhu ilallahi war rasuli, kuma da shi ga Allah da manzo. Muka ce kuma Allah wanda yake magana da yawunsa shine manzo sallallahu alaihi wa. Da haka lokacin da aka samu saɓani, Allah ce ɗungurma ɗauka a koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa kenan. Komawa ga Allah da manzo tana nufin komawa ga manzo sallallahu alaihi wa. Anan sai bai kawo ulul amrin ba, saboda mai gaba ɗaya a waje ɗaya abin zai ƙare. Dukkan magana ɗaya ce, biyayyar Allah ce gaba ɗaya, biyayyar manzon Allah ce sukutum. Su ma biyayyar ta ulul amri biyayyar manzon Allah ce. Da haka ma ba a ce kuma du kuma da shi ga Allah da manzo da ulul amri ba, biyayya gare su ne gaba ɗaya ce. Da haka tunda ku samu saɓani, ku koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun karanta kuma manzon Allah ya ce idan kuna sukar ku samu ɓata, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati. Shikenan Alƙur'ani ne yake fassara abubuwan Alƙur'ani da kansa, ba wani yake shiga ciki ba. Abin da manzo Allah yake shine bayyana abin da saƙon ya ƙunsa, hukunce-hukuncen da suke ciki, taɗbiƙin wasu masadiq na ayoyin da suka zo. Wasu masadiq ɗin a fili suke, kowa zai iya taɗbiƙi, wasu kuma suna buƙatar a yi taɗbiƙi, shine suka zamo sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ulul amri. Su ne waɗannan da ya ce mana dai ya bar mana su don kar a ɓatan an riƙe su. Su da Alƙur'ani suke tare, daidai da Alƙur'ani suke, idilul Qur'ani ne su, kinin daidai da Alƙur'ani suke, da Alƙur'ani da su tare suke tafiya.
Haka tafsirin wa ulul amri cikin sauƙi za mu fidda shi, Alƙur'ani zai nuna mana shi. Ba ma buƙatar wani kace nace da wani ƙila wa ƙala, an ce an rawaito kaza da kaza, gashi nan a fili kafin mu je ga wata riwaya. Wannan abin waɗanda Allah zai iya ba da lasisin a bi su biyayya ce ta wajibi a matakin manzan Allah suke. Wanda Allah ya ce a bi su a matakin manzan Allah, haka ba wasa ba ne wannan matakin. Biyayya ga abin da manzan Allah ya ce ne, biyayya ga abin da manzan Allah ya ce kuma biyayya ga Allah ne. Man yuti ar-rasul faqad ata Allah ne, mun karanta aya. Kenan in Allah ya ce ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum, yana nufin gaba ɗayan su sukutun magana ɗaya ce. Ati'u Allah, yin biyayya ga manzan Allah ita'a ga Allah ne, yin biyayya ga ulul amri ita'a ga manzan Allah ne, biyayya ga manzan Allah kuma biyayya ga Allah ce. Haka ma'anar ai riko da manzan Allah ya ce wanda za a yi riko da su, su ne kamata zamanto tare da manzan Allah a biyayyar manzan Allah. Ba kawai ya kamata su ne misdaƙi, wato su ne haƙiƙanin abin, su ne fassarar abin, su ne za su warware wa mutane komai da komai. Kuma fi shay'in ya ce wa in tanaza'tum fi shay'in, koma mene shay'u ya haɗa da duk wani abu komai, ko akan me kuka saɓani, ko me ya shi, to ku koma ga manzon Allah. Saboda komawa ga Allah da manzo, komawa ga Allah tana nufin komawa ga manzon Allah, tunda shine mai magana da yawon Allah. Naka komawa ga Allah shikenan ma sai cikin aya ba ɗaya ne, komawa ga manzon Allah me ya ce a kai shikenan, saboda shi ne ya nuna ulul amrin ma, da aka sai aka share da magana su ma ana ga cikin shikenan da abin da ya ce shi ne su ɗin ai abin su suke faɗa. Lokacin da ba shi a karagar bayanin Alƙur'ani to su ne a wajen, saboda ya ce ma in tamassaktum ba'adi, ya ce inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'adi, a fili. Wannan kuma ita ma riwaya ce da ba ta da wata makusa, kowanne musulmi akwai ta a cikin karatunsu, kowanne musulmi akwai ta a cikin karatunsu, cewa inni tarikum fikum thaqalain kitaballahi wa itrati. Wanda yake karanta kitaballahi wa sunnati ma kar ya tsammanin kaucewa wannan zai yi, ba inda zai je. Sunnar Manzon Allah dai aka ce. Menene sunnar Manzon Allah? Ma atakum rasuluhu fakuduhu ma nahakum anhu fantahu. Shine abin da yake rayuwa kai, abin da ya aikata, abin da ya ce, abin da ya nuna. In ma ka ce wannan zaka ce baka da wata mafita da za ta kai ka wajen gidan manzon Allah, baka da ƙofa, baka da hanya da za ta kai ka wai ka ɗau wani abu sunansa biyayya ka kai ta wani waje kharij ɗin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, baka da hanya. Amma yaushe? In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wanda zai yi wannan aikin ya mai da lamarinsa ga Allah da manzo idan ya samu saɓani, sai wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Wanda bai yarda da waɗannan ba zai yi ba, wanda bai yi ba bai yarda da waɗannan ba. Abu mai sauƙi. Kuma yin haka a koma a cikin duka saɓani ga faɗin Allah da manzo shine ahsanu, zalika khairun, shine yafi zama alkhairi, shine alkhairi. Saɓaninsa kuma matsala. Kuma wa ahsanu ta'awila shine mafi kyawun kayi tawila, ka tafsiri, bayani, tawili, wannan shine ga dukkan al'amari ka dawo a can ne kyakkyawan bayaninsa yake, tawilin dukkan lamari yake. Babu wata hanya da za ta ɓulle da mutum wani waje wanda ba wannan abin ba na biyayya ga Allah da manzo da ulul amri, waɗanda su ne itratu rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inda mutum Alkur'ani zai karanta Da buɗaɗɗiyar zuciya wadda babu sofanan datti, ba wani abu a cikin rai da aka je da shi wajen Alƙur'ani ɗin, to abin da za a samu kenan. Waɗannan ayoyin su ne suke ta bayanin da abin da muke faɗa ɗin nan. Sai da muka tabbatar da aya ta nuna mana ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, sannan muka dawo muka gano, muka karanto aya da take cewa kaza da kaza da kaza baya. Alƙur'ani yana da waɗannan duka abubuwansa, shi yake fassara kansa da kansa. Bayani ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa suke yi akan Alƙur'ani, bayani suke yi na abin da Alƙur'anin ya ƙunsa. Da aya take cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun, shine Alƙur'anin ga mutane aka saukar da shi. Waye zai bayyana musu shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. In ya bayyana musu dan me? Wa la'allahum yatafakkarun. Allah da kansa yake cewa afala yatadabbaruna alquran, mutane me yasa ba za su tadabburi ba, su karanta Alƙur'ani da zuciyar da za ta zo ta neman haƙiƙa. Ana zuwa Alƙur'ani ne ba komai a hannunka za ka zo gare shi. Muna da ruwaya tana cewa Alƙur'ani ma'adubatullah ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ma'aduba ta ce liyafa, ba liyafar ba, ma'aduba teburin cin abincin ne, komai da kuma yana kayi. Ba a buƙatar ka zo da komai, kai kawai zuwa za ka yi ka ci. In ka zo da ko cokali ka zo da shi ka yi laifi, saboda wanda za a ci abincin da shi akwai shi an ajiye shi a wajen. Akwa shi ne Hausar ma'aduba, akwa shi ne na Allah ta'ala. Komai ka zo kawai ka ci, ba ka buƙatar ka zo da wani abu. Kar ka zo ƙwaƙwalwarka cike da wasu tunane-tunanenka da abubuwan da kai imani da su aka ka ɗauka, wasu abubuwa da kake hange da kake da su a kai, ka zo ka ce za ka tunkari Alƙur'ani kana kuma riƙo da waɗannan hangen naka, Ƙur'ani ya taimake ka, Alƙur'ani ya bi inda kake hange. Wannan ba ka zo gun Alƙur'ani ba ne, za ka zo masa ne kai zero ɗin mind ɗinka da Ingilishi, kai kakkaɓe komai a ƙwaƙwalwarka, ba ka da wani abu a ƙwaƙwalwarka, ba ka da wani abu a zuciyarka na riƙo da ka riƙe cewa kaza kake so kaza ba ka so. Abin da ya faɗa shi ne za ka bi. In ka zo da haka to za ka same shi ma'aduba ce, za ka ci abinci, kowanne akwai shi da zai amfanar da kai. Zuwa ma'aduba da wani abu naka ba a ce ka ɗauko abinci ka zo ka ci ba ne, a'a, ka zo ka ci abin da aka tsara aka shirya aka zayyana maka ne. Daka shi ne in ka zo da wannan tunanin naka wanda ba a so kuma to ba za ka ga wannan abin da ba, sai kai ta ƙoƙarin ka ga yadda za ka yi wannan abin ya dace da abin da kake da shi ne, wannan kuma ba shi ne abin da ake so ba. Yadda dai muka tafi waɗannan shi ne ita ce hanyar. Alƙur'ani yufassiru ba'dahu ba'dan, da kansa yake fassara kansa. Na'am, wasu sun yi tsammanin tafsirin Alƙur'ani kamar da wasu suka yi musu ne. Tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani wai har ana gwadawa ana faɗa. Yadda suke yi shine a karanto aya da wata kalma a cikinta, sai a nemi wata aya mai irin wannan kalmar a ciki, ita ma a ce to aya kaza ta ce kaza, wannan ma ta ce kaza, sai a haɗa shi, shi kenan shi kenan. Wannan ɗan laura ɗan naziri ɗin tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani ne, kuma ma ruɗin kansa yake yi idan a iya nan ya tsaya. Wanda ke son ya san ya ake tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani ya je ya duba Almizan yadda ake tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani. Wanda shi yadda ake ya ɗauko aya, batun da take yi, duk wata aya da take da alaƙa da batun ne za a ɗauko ta a haɗa a tada a fahimci saƙon guda ɗaya. Ba kalma ba, ba aya da take ƙunshe da kalmar ba. Ayoyi da yawa ba su da kalmomin da wannan aya take da su, amma ma'anar maganar da take yi da ayoyin suke yi suna da alaƙa da maganar da wannan aya ɗaya take yi.
Haka ake ɗauko a haɗa a fidda sakamakon Alƙur'ani da Alƙur'ani. Ba ayar da take da kalmomi, ayoyin da suke da kalmomi iri ɗaya a haɗa a waje ɗaya shine a ce tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani ba. Wannan ba shi bane. Haka za ka littafi a rubuta tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani, ko ka ce malam wani yana tafsirin Alƙur'ani Alƙur'ani. A'a, da saura, da sauran gaske ma. Shawara ita ce je duba Almizan ya gaya ake yi. Idan ya ɗan gani, in ya gane, to la'alla zai gano lallai abin da yake tsammani da ba haka ba ne. Daga tafsiri da ake yi a makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wasalam yana da matuƙar mahimmancin gaske mutum ya san ya zai je ya saurari wanda ake yi ma ko ya karanta wanda aka rubuta. To, da haka maganar ulul amri minkum da ta shigo wannan ayar, saboda ita ma ati'u Allah wa ati'ur rasula akwai ayoyin da muka karanta. Wannan ƙarin da ke cikin wannan ayar wa ulul amri minkum shine muka bayanin sa yanzu, cewa ulul amrin nan daga bakin Alƙur'ani ɗin da yake cewa in an yi tanazu'i a koma Allah da manzo, ya dulmiyar da biyayya su cikin biyayyar manzo Allah, kuma manzo Allah ya ba da waɗanda za a koma gare su suka zama su ne waɗannan da ulul amrin, waɗanda biyayyar su daidai take da biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam biyayya ce ga Allah, ƙarar Alƙur'ani. To waɗannan ulul amrin da muka yi magana su ne muka ƙara abu na gaba kenan. Mun rufe wannan maganar ayoyi mun karanta, mun ji wajabcin biyayya ga manzo Allah, kuma manzo Allah ya bayyana mana saƙon Alƙur'ani bayansa ta hannun wa za a karɓa. Kamar yanzu ana shimfiɗar tamu tana cewa natijar wannan gaba da muka kammala, in za mu je mu saurari tafsirin Alƙur'ani, mu saurari tafsirin da ake yin sa da cewa an jiyo daga waɗanda suka san haƙiƙar Alƙur'ani, waɗanda su ne al-mutahharuna. Duk wani abu da aka naƙalto za a ma bayani ne ƙarin haske akan sharhin abin da Alƙur'ani ya ƙunsa ko hukunce-hukuncen da ya ƙunsa, in ba daga can ya fito ba, ba shi da lasisi, ba shi da lasisi na Alƙur'ani. Su kaɗai suke da lasisi na Alƙur'ani cewa a karɓi bayanansu akan Alƙur'ani, saboda su aka haɗa da Alƙur'ani suke tafiya. Baya da su ba wani wanda yake aka haɗa shi da Alƙur'ani. Haka lokacin da aka samu magana akan tafsirin Alƙur'ani, misali kana karanta wani littafin tafsiri, kaga ya kawo riwaya daga wani wanda baya cikin waɗannan al-mutahharuna, in maganarsa ta saba da ta mutahharuna ba za a ɗauke ta ba, babu gurbin ɗaukata, babu dalili a ɗauke ta. In ta yi daidai da tasu a matsayin tasu ce ake ɗauka. In ba haka aka yi ba to ba a karɓi saƙon Alƙur'ani ba. Naka ba a bar makara zuba cewa yanzu ga Alƙur'ani nan, wane ya ji tafsirinsa a gun wane, wane kuma tafsirin wajen wane ya ji, wanan nan in baya cikin da'irar ulul amri, baya cikin da'irar mutahharuna, babu lasisin karɓar maganarsa. Sai dai in ya ce maka ya jiyo daga mutahharuna sun ce kaza, to wannan zaka karɓi saƙon mutahharuna da ya jiyo a matsayin sa yanzu ya zama malami, shi kuma ana ya zama malami, ya karanta da kai saƙon al-mutahharuna. Da ka riwayoyin da za a samo wanda suke faɗar ƙashin kansu Cikin waɗanda suka rayu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ko zamanin bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tare da a'imma alaihi salam a zamanin rayuwarsu, idan sun ji karatun a'imma alaihi salam ne suka nakalto cewa to a wannan ayar na ji Imam Sadiq ya ce, na ji Imam Husaini ya ce, na ji Imam Hassan ya ce, na ji Imam Zainul Abidin ya ce kaza akan wannan ayar, wannan zaka karɓe shi, malami ne. Zaka ce wane ya ce ya ji daga Imam, kowane sahabi ne ko zaka ji zaka karɓa, malami ne, zaka a koyi karatu gare shi. Amma ba wai shi ma a ƙashin kansa ya zauna ya ce fahimta ta a nan kaza ce a matsayin bayanin hukunci ko misdaƙin wata aya ba. Baya cikin mutahharun da za su zamo an haɗa su da Alƙur'ani balle su iya bayanin hukuncin Alƙur'ani. Amma idan wani abu ne daban ba wannan ba zai faɗi ra'ayinsa, to ra'ayinsa matsayin malami malami ne, amma ba mai bayani a gurbin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Mu tantance waɗannan abubuwan guda biyu, suna da bambanci. Wanda zai hau kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine wanda aka ce manzon Allah ɗin da kansa ya ce mana inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihima. In a cikin wannan area ta wanda in aka bi su lan tadillu ba'di da manzon Allah ya ce ne ba za a bata ba in aka bi shi yake. In mutum yana cikin area waɗanda za a bi su ba a bata ba, to shikenan. Amma idan mutum babu lasisin da ya tsarkake shi cewa in an bi shi ba za a bata ba, wato aka ba in yana baya cikin waɗannan ariyar kenan za a iya bata in aka bi shi, to kenan ba buƙatar abu wanda duk ba wannan ba. Ba biyayya a matsayin shi zai bayanin litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, mutum wanda ba manzo Allah baya kuma cikin athiqalain, athiqlu sani wanda ba alqur'ani ba, in mutum baya cikin su itratu rasulillah, karɓan saƙo a matsayin daga gare shi yake faɗa a matsayin shi ne mai bayyana hukuncin alqur'ani, wannan ba mu da shi a musulunci. Aƙallan ce to ba mu da shi a fahimtar gidan manzo Allah da muka yi, mabiya gidan manzo Allah ba mu da wannan cewa za mu ji wani abu ne bayanin alƙur'ani wanda yake ba daga hannun itratu rasulillah ba. Mu bambance waɗannan su da su yi bayani. Misali su ne za su ce mana sallah raka'a biyu ce da asuba, raka'a huɗu ce da azahar, raka'a uku, raka'a huɗu ce da azahar da la'asar, uku ce da magriba, shida ce da isha, nafila kaza za a yi, kaza za a yi. Ba wai za su ce a mun ga an ga wane yayi kaza shikenan, tunda an ga wane yayi shi a matsayin musulmin da ya rayu a zamanin manzon Allah shikenan dan an ga yayi abu ba tare da ya ce ya ji manzon Allah ya ce masa kaza ne ai ba, ko kuma ya ji daga itratu rasulullah sun ce kaza ne za a yi ba, ga yadda ake yi ba. Babu wannan, ba za a karɓa ba, ba za a ɗauka a kafa hujja da shi ba. Mu dai a namu karatun haka yake. Mazhabin da yake biyayya ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan lasisin yake musu biyayya, ba da son zuciya ba, ba kawai dan su an haifo su a gidan manzon Allah shikenan sai zama a saboda umarnin manzon Allah wanda Allah ya bashi umarni ya nuna su, ya nuna su yake cewa su ne, kuma da tsarkin da Allah ya musu na mutahharunancin da suke da shi, Allah ta'ala ya ba su wannan matsayi, manzon Allah ya ɗora su a wannan kujerar. Duka ba abin da aka yi wanda ba da umarnin Allah ba ne, a taƙaice zancen kenan. Haka wannan ya zama mana lasisin karɓan saƙon wani wanda ba a cikin mutahharuna yake ba, shine cewa ya ce daga mutahharuna ya ji kuma a tabbata daga su ɗin ya ji. In ba haka ba, ba za a karɓi saƙon maganar hukunci ko bayanin alƙur'ani daga wani ba wanda ba daga mutahharuna ya jiyo ba, a matsayin abin da su ya kamata su faɗa. Don haka wannan ya zama mana shine a fili ƙarar da zai zamo mun samu bakin zaren wannan wajen insha Allah. Kuma da wannan za mu rufe wannan shiri ɗin ma insha Allah, sai a shiri na gaban Allah ta'ala ya kai mu za mu ɗora wani bayani ɗin akan abubuwan da za su falfale mana, su bayyana mana dalla-dalla da za mu fahimci alƙur'ani da maganar tafsirinsa insha Allah.
Kafin lokacin zamu ɗora ɗin, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.